ديننا
أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan shiri namu mai albarka, a wannan fili namu mai albarka, wanda muke tattaunawa akan hakkokin gaban ɗan adam a kansa wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa. Idan ba ku manta ba, a makon da ya wuce muna magana ne akan wato hakki na ji da Allah maɗaukin sarki ya maka arziki da shi a matsayinka wanda yake bawa ne na Ubangiji, kuma Allah zai tambaye ka akan duk ni'ima da ya maka. Malamai suna yin wasiya kamar yadda Alkur'ani ya yi wasiya, kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu suka yi wasiya akan mutum ya kiyaye jinsa, kuma lalle ne Allah zai tambaye mu akan duk abin da muka ji. Ka sa shi cikin lissafi, ijalhu fil husban, lallai cewa duk abin da ka saurara fa Allah zai tsayar da kai ya yi maka tambaya. Laisa bainaka wa bainahu turjuman, babu dan tafinta tsakaninka da Ubangiji. Me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba? Ashe akwai buƙatar yan uwa mu samu nutsuwa dangane da duk abin da za mu aikata. Mai hankali mai tunani shine duk abin da zai yana tunani me zai haifan masa a gobe kiyama. A matsayinmu na musulmi mun yi imani kuma mun yadda mun amince cewa akwai wata rana da ake ce da ita ranar tashin alkiyama, wanda Allah zai tashe mu a cikinta kuma zai mana tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, kwabo da kwabo, babu abin da za a rage. Ko da muna cewa Allah ya rufa mana asiri, Allahumma sallim, Allahumma sallim, abin da annaba suke faɗa. Kada ka ji kaɗe-kaɗe da kunnanka, haramun ne sauraron kaɗe-kaɗe. Allah ya haramta, manzon Allah a harshen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kiɗa, waƙa, wannan haramun ne. Waƙa kala biyu ne. Akwai waƙa wacce take babu kiɗa a ciki, da Hausa ana ce da ita waƙe. Wannan malamai suna cewa waƙen da yake maganganu ne masu kyau na tarbiyya, na faɗakarwa ko na wa'azi, wannan ba haramun ba ne don mutum ya saurara, matuƙar babu kiɗa a ciki. Akwai kuma za ka ga waƙen da yake babu kiɗan amma ana sifanta batsa na mata, ana sifanta ko ana ziga wani ɗan fashi ko wani ɓarawo ko wani macuci ko kuma ƙarya. A zo a zauna tsagwaron ƙarya ce kurum ake ta zubawa shi mawaƙin. To wannan bai halatta mutum ya saurara ba. To kiɗa kuma daman abin da ya haɗa akwai kiɗa a ciki. Wannan musulmi mai neman zaman lafiya da Ubangiji, wanda yake neman sulhu da Allah don kada ya samu matsala da Ubangijinsa, to ya kamata ya ƙaurace wannan. Wasu na cewa kiɗa yana da daɗi, ko malami ya san kiɗa da daɗi. To amma tunda Allah ya haramta a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Alƙur'ani ya yi bayani akan irin waɗannan abubuwa, to sai mutum ya guje shi ya ƙaurace masa. Wannan shine imani ɗin. Allah ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Lallai mawaƙa, makaɗa, waɗanda suke irin wannan abubuwa da muka faɗa, halakakku, taɓaɓɓu, algawuna, su suke bin su. A nan malamai suka ce, malaman tafsiri, ashe cikin mabiyansu alladhina yattabi'unahum su ne alladhina yastami'una ilaihim, wanda suke sauraron su kuma wanda suke mu'amala da su Mu'amala ta wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Allah ya ce baka ga cewa fi kulli wadin yahimun, waɗannan mutane su mawaƙa makiɗa, kowane wadi kowane kwari afkawa suke su shiga ba, ba su da rariya a cikin maganarsu, babu halal babu haram, komai faɗa suke yi. Allah ya yi gaskiya, Alƙur'ani ya yi gaskiya. Wani mawaƙi ne zai zo ya ce wai zai wata magana, zai tunanin wannan magana Allah ya yarda da ita ko kuma annabi ya yarda da ita, ko Allah baya so ko annabi baya so. A'a, ai ba kowanne yake wannan tunanin ba. Kuma Allah ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Ƙarya kenan, mutum ya ta faɗin abin da ba haka ba ne. Kaga mutum ɗan tsito busasshe da shi, ƙyamasashe da shi, amma an zo ana ziga shi, ana masa roƙo, ana masa waƙa, an ce giwa. Kuma wani abu da Allah maɗaukin sarki ya kawo mu na wannan zamani, mutum a sifanta shi da dabba amma yana ƙafafa, yana jin cewa shi ba dama ne. Ya kai giwa, kana jin daɗi. Ya zaki, kana jin daɗi. An sifanta ka da dabba amma kana jin daɗi. Duk da cewa na san cewa akwai abin da malaman balaga suke faɗa, a tashbihi ne, ana kamanta mutum ne da wato fi shaja'a, wato a cikin jarantar ake nunawa, ba ana nufin cewa kai giwar ba ne ba. To amma abin da muke so mu ce shine, za ga wani bayi da wannan sifar amma an sifanta shi. Yanzu wani ba mai mulki ba ne, amma in an zo tunda ana so a ci kuɗinsa sai a masa waƙa irin ta masu mulki. Wani ba mai sarauta ba ne sai a masa waƙa da kiɗa irin na masarauta. Wani ba mai kuɗi ba ne, kawai dai ya je ya wanko rigarsa, ya mata guga, ya mata sitaci, ya zo wurin taro kurin a zo a waƙe shi, a masa kiɗa, a faɗi abin da yake shi ya san ƙarya ake masa, amma sai ya ji daɗi ya ɗauki kuɗi ya bayar. To duka wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya ba da labari akan irin waɗannan mutane mawaƙa, maroƙa, mawaƙa, makiɗa, duk su ne, duk suna iya shiga. Allah ya ce yattabi'uhumul ghawun. To amma duka wannan ai da kunne ake amfani, sauraron kunne ne, kunne ne yake saurara iji. Da haka wannan ita ce dokar Alƙur'ani akan wannan. Kuma duk wanda yake ya san me yake yi, to bai kamata a ce a irin wannan zamani a yadda ake yanzu wani ya zo ya yaudare ka da surutu ya karɓi kuɗinka ba. Kai baka ciyar da iyalinka abinci mai kyau ba, kai baka ɗauki nauyin makarantar 'ya'yanka ba, amma ka je ka ba wani makiɗi mawaƙi. Yanzu miliyoyin kuɗi ake ba makaɗa mawaƙa. Akwai wanda zai ɗauki nauyin mawaƙiya ya kai ta ƙasan Turai, ya ɗauki nauyinta saboda kawai ta masa waƙa. Akwai wanda zai ba da miliyoyin kuɗi saboda an masa waƙa, amma wallahi ba zai iya kai matarsa aikin hajji ko umra ba. Wallahi ba zai iya ɗaukan nauyin 'ya'yan maƙotansa da suke kusa da shi, 'ya'yan talakawa da suka kasa shiga makaranta saboda ba su da kuɗin karatu, ba zai iya ɗaukan nauyinsu ba. Amma ya je ya kashe wa makaɗa mawaƙa, ya kashe musu kuɗi, ya yi hasara kuɗinsa, kuma abin da ba shi da lada sai dai ya zamanto masa zunubi. Ka sha wahala ka tara kuɗinka, kuma daga baya ya zo ya zama maka masifa. Da haka ya kamata in uwa mu kiyaye wannan ƙwarai. Ana ba da labari ana cewa akwai wani mutumin da yake shahararren mutum ne mai hali mai kuɗi. Wani mawaƙi makaɗi da ya zo ya sa shi a gaba yana wasa shi, yana wasa shi a cikin watan Ramadana ne, amma wallahi sai da ya sa shi ya sha giya saboda tsabar waƙa ta shige shi. Ya sa shi ya sha giya, ya yaudare, saboda suna da zalaka, suna da baki. Yanzu in suna makaɗin sai su hura ka, a kumbura ka. Hatta malamai akwai waƙan ma, akwai ta malamai da ake musu. Malami ya zo a hura shi. Wani malami ya zo wucewa ana girmama shi, ana kambama shi. Shi a gafara ga ƙala Allahu ƙala Rasulullahi nan ya zo. Ka ji fa, a gafara ga ƙala Allahu ƙala Rasulullah, Allah ya ce annabi ya ce, ya zo gaba ɗaya. Wani ya zo aka ce gafara, a gafara, a gafara ga haddasana haddasana, ga mai hadisin annabi, ga mai hadisin, a hura ka tana a kumbura ka. In ba ka yi da gaske ba sai ka ɗauki kuɗi ka ɗauka ka bayar. Akwai masu roƙo, su ma wannan babin su daban, amma ina amfani da wannan misalai ne don nuna mana alaƙar ai saurara ake. Muna magana ne akan hakkin kunne. Kada ka jiyar da kanka, ka jiyar da kunnenka abin da yake Allah bai yadda ka ji ba.
Yabo ɗin nan a zo a zauna ana ta yaban wani, ana ta yaban wani, ko ana ta yaban ka, ana ta yaban kana jin daɗi, akwai haɗari ƙwarai da gaske. An zo an yabi wani a gaban shi, aka yabe shi, aka yabe sai wani malami sai yake ce da shi wanda yabe shi, yake ce da shi zabahtahu bi ghairi sikin, kamar ka zo ka ɗauki wuƙa ne ka yanka ɗan uwanka ba tare da wuƙa ba. Wanda aka yabe shi ya kumbura, ya ji daɗi, ya ƙasaita, to kamar an yanka shi ne ba tare da wuƙa ba. Wanda aka yanka shi ba tare da wuƙa ba ya sha wahala, ya sha wahala ƙwarai. Da haka ya ku yan uwana, mu kiyaye wajen sauraron kaɗe-kaɗe, sannan kuma mun kiyaye wajen sauraron annamimanci. Akwai wanda zai zauna ya saurara, ya shiru, yana jin ana annamimanci ya yi shiru, shi dai bai yi ba, amma kuma da shi aka zauna ana yi. Hukuncin ku ɗaya, ba ku da bambanci. Idan ka ji ana ɓarna, kai ba kai kake ba, to tashi ka bar wurin. Amma matuƙar baka tashi ka bar wurin ba, to ko shikenan hukuncin ku ɗaya. Da haka ya kamata a kiyaye sauraron annamimanci. Me annamimanci? Haɗa wani da wani. Kana zaune ana ƙulle-ƙullen yadda za a lalata tsakanin wani da abokinsa. Kana zaune kana jin ana ƙulle-ƙullen za a lalata tsakanin wance da mijinta. Kina zaune kina jin ana ƙulle-ƙullen za a lalata tsakanin wance da mai nemanta da aure. Kina zaune kina jin za a lalata tsakanin wance da uwarta, ko kana zaune kana jin za a lalata tsakanin wani da shugabansa. Haramun ne shi ma wannan. Malamai suna cewa sauraron kaɗe-kaɗe hanya ce ta zina. Sima'ul ghina baridun ila zina. Lalle sauraron waƙe-waƙe da wannan kaɗe-kaɗe shine hanya ta zuwa a yi zina. Idan ka yi tambaya, ko in ka ga dama za ka yi tambaya wace hanya ce take kai mutum zuwa ga zina, shine sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Daga nan Allah da hikima irin tasa sai ka ga mutum yana sha'awar yin zina. Sannan kuma yana cirewa zuciyar ɗan adam sha'awar Alƙur'ani. Duk mai jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe za ga baya son Alƙur'ani. Hubbul kitabi wa hubbu alhanil ghina fi qalbi abdin laysa yajtami'ani. San Alƙur'ani da san kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Hubbul kitabi wa hubbi alhanil ghina, san Alƙur'ani da san ainihin kuma waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, fi qalbi abdin, a cikin zuciyar bawa, laysa yajtami'ani, wallahi wannan ba za su haɗu ba. Ko dai Ƙur'ani ko waƙe-waƙe, ko waƙe-waƙe ko Ƙur'ani. Idan ɗaya yana nan ɗaya baya nan, ya kamata a kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, da shi za mu rufe a cikin hadisin Imam al-Bukhari, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Za a samu wasu mutane a cikin wannan al'ummatawa suna halatta zina, suna halatta amfani da alhariri, suna halatta shan giya. A wata riwaya wa yusammunahu bi ghairi ismihi, giya sai a canja mata suna, a ambace ta da wani sunan da ba nata ba. Sannan kuma suna halatta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Imamul Qurtubi Allah ya masa rahama yake cewa abin da ake nufi da al-ma'azif shine waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, inji Imamul Qurtubi Allah ya masa rahama. Da haka ya ku yan uwana, za mu dakata ne akan wannan hadisi wadda za mu ɗora a kansa sharhi a kansa wani sati da rai da lafiya insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.